Aƙalla mutum uku ne suka rasa rayukansu bayan wasu da ake zargin 'yan bindiga ne sun kai hari wani masallaci a ƙauyen Tsamaye da ke ƙaramar hukumar Sabon Birni a jihar Sokoto a ranar Talata, a lokacin da al'umma ke gudanar da sallar Isha. Rahotanni sun bayyana cewa maharan sun kutsa cikin masallacin ne tare da buɗe wuta kan masu ibadar da ke ciki, lamarin da ya yi sanadin mutuwar mutum uku nan take, yayin da wasu suka samu raunuka. Bayan harin da suka kai a masallacin, maharan sun ci gaba da kai farmaki a cikin ƙauyen, inda suka riƙa shiga gidajen jama'a suna harbe-harbe tare da yin garkuwa da mutane da dama. Harin ya tilastawa wasu mazauna tserewa zuwa ƙauyukan da ke maƙwabtaka domin tsira da rayukansu. Wani mazaunin yankin da ya shaidawa jaridar Daily Trust cewa harin ya zo bazata, yana mai cewa maharan sun yi amfani da manyan makamai kuma suka mamaye ƙauyen cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, abin da ya haddasa firgici da tashin hankali a tsakanin al'umma. Rahotanni sun ce jami'an tsaro sun isa yankin ne bayan maharan sun tsere. An ce an fara ƙoƙarin ceto mutanen da aka yi garkuwa da su, tare da ƙara yawan jami'an tsaro a yankin domin hana sake aukuwar irin wannan harin. Harin ya sake ƙara nuna matsalar rashin tsaro da ke addabar wasu sassan jihar Sokoto. Mazauna yankin sun yi kira ga gwamnati da hukumomin tsaro da su ƙara ƙaimi wajen kare rayuka da dukiyoyin jama'a, tare da ɗaukar matakan gaggawa domin kawo ƙarshen hare-haren 'yan bindiga a yankin.